Mu da sake saduwa a filin Tokaji. Muna ranar Laraba bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM Agadas, Adar Bisanat da kuma Tchirozérine. Bugu da ƙari, a yanzu mun samu group na 'yan uwa da ke karkara a ƙarƙashin jagorancin Abdul Aziz Mamani Isaka. A madadin Malam Kabiru Salisu, producer nawa a Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji, zan dawo a wannan ranar har ila yau bisa kan wannan kira da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani ya yi a lokacin da ya kai ziyara a jihar Tilaberi. Wannan kira na dala 20 kwal, wannan kiran wanda na yi maganarsa a ranar Subdu, idan kuna tuni, a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Allah saka da alheri. Kiran shugaban ƙasa ya je inda ba ma tsammani, ya shiga kunnen waɗanda ba ma tsammanin za su fahimta da abin da shugaban ƙasar mu ya faɗi. Wannan kira da shugaban ƙasa ya yi, abin da ya sa na dawo bisa kansa a yau, to kaji, ba wani abu ba ne illa in gode ma 'yan Nijar, in jinjina ma 'yan Nijar waɗanda suka yi Allah wadde da waɗanda suka nan suka shafa kashin kaji ga abin da shugaban ƙasarmu ya faɗi. In jinjina hannu ga dukkan 'yan Nijar waɗanda a yau suka fito a cikin yaran gizo, réseaux sociaux, suka yi Allah wadde ga duk wanda ya ɓata maganar shugaban ƙasarmu bisa kan ƙwallo dala 20. Ranar Subdu na samu ku sautin mutane wanda suka zo suka zuba abin da suka iya zubawa bisa kan wannan kira da bawan Allah ya yi. To kaji, abin da ya sa na komo a yau shi ne kuma fadakar da al'umma. In tuna muku cewa a cikin wannan makon da aka yi wannan kiran, bayan ranar Subdu na yi wannan magana, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a cikin tattaunawa da yake da ƙungiyoyi daban-daban, ya yi kiran wannan ƙungiyar, wato asusun nan na gidauniyar ƙasa, ya yi kiransu a fadarsa, inda ya tambaye su ina aka kwana shekara 2 a yau da 'yan Nijar suke zuba kuɗi. Waton president kin wannan gidauniyar ita ce Jarmakwai, ta ba da amsa. Mambobi sun ba da amsa ga shugaban ƙasa. To kaji, sun ba shugaban ƙasa raskwana a tsawon shekarar nan 2, abin da muka samu ga inda aka sa, ga inda aka sa. Kafin su fito daga fadar shugaban ƙasa, na fi da shakka ya ja kunnensu, ya ja kunnen wannan kwamitin mai kula da tarbacen kuɗin da kuke zubawa na gidauniya. Abdurrahman Tchiani ya ce musu ga inda nike so kusa, ga inda nike so kusa, ga inda nike so kusa. Ya ba su direction. Ta huto ta yi magana, ta ce za a sake kuduri a faɗi kuma ga inda kuɗin na za a sa, musamman bisa kan al'amarin tsaron ƙasa, bisa kan sayan makamai da sauransu. Ta faɗi, ba ni na faɗi ba. Allah saka muku da alheri 'yan Nijar. Duk abin da za mu faɗi bisa gare ku, wani lokacin mu 'yan gwagwarmaya, to kaji, mukan huto mu zarge ku, mukan huto mu zargi ɗan Nijar. C'est tout à fait normal. Wani lokaci ka zargi ɗan uwanka saboda ya tashi da kwana, ko kuma ka gaya masa magana saboda ya tashi da kwana. Haka Allah ya yi duniya.
Kulliyomin mukan ɗauki example Burkina Faso, Burkina Faso, Burkina Faso. Yes, okay, that's alright. Amma ni Muhammad Ataka na hudda shakka ɗan Burkina bai hini son ƙasar Nijar ba. Amin, bai hini son ƙasa ta ba. Ɗan Burkina na son Burkina, amma ni ina son ƙasa ta kuma Nijar. Kuma na hudda shakka ba ni kaɗai ba ne ke wannan magana. Na hudda shakka kuma ba ni kaɗai ne Muhammad Ataka ke cewa ina ƙamnar Nijar fiye da yadda ɗan Burkina ke ƙamnar Burkina. C'est vrai. Wani lokaci gaskiya ne, saboda mu tada ku da kwana, saboda mu sa kishi a cikin zuciyarku, mukan ɗauko muku misalin wata ƙasa, mukan ɗauko muku misalin wasu ƙasashe. To kaji. Amma je suis fier d'être Nigérien. Je suis fier de mes frères nigériens. Ina farin cikin zama ɗan Niger. Ina farin cikin kuma abin da 'yan uwana 'yan Niger ke ma ƙasata. Mai zagi ya zagi, jama'a, ba a samun 100% al'amarin duniya. Ba za a ce ba kowane ne zai yaba, ba ta yiwuwa. Mu amince da masu zagi, mu amince da cewa Cani ya ce kaza, ya ce kaza, dala 20 ta yi kaza. Ba komi. Muna da 'yan Nijar da ke zamne a ƙasashen waje, musamman a ƙasar Burkina Faso, wadda kullum mukan yi magana mu ɗauko example Burkina Faso. Ba laifi ba ne wani lokaci mu ɗauko muku saboda mu tada ku da kwana, wai ba dan kun kasa ba ne, ba kuma wai dan 'yan Burkina sun himu ba ne, ba su himu da komi ba. Amma ya kamata ne wani lokaci mu dinga tada kanmu da kwana. Wannan bawan Allah da zan sa muku sautinsa, ɗan Nijar ne da ke raye a ƙasar Burkina Faso. Kuma a yau duk dokar da ta faɗa ma ɗan ƙasar Burkina Faso ta faɗa mashi. Shi ne a lokacin da ya ji labari wai a Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi kiran 'yan Nijar mu ba da dala 20, sai muka tashi muna kucece kucece. Wannan bawan Allah ya huto ce mana dan Allah mai haƙuri, mu bar bashi kunya. Shi Burkina Faso yake raye, yana raye a ƙasar Burkina Faso, ga abin da yake yi a ƙasar Burkina Faso. Menene wannan al'amari? Zan sa muku shi ku ji kaɗan. Ɗan ƙasar mu ne da ke raye a Burkina Faso, kuma ya amince da duk abin da Burkina Faso ta aza masa saboda a ceci ƙasar Burkina Faso, saboda a samo 'yancin ƙasar Burkina Faso. Ɗan Nijar ne fa, ba ɗan wata, ba ɗan Burkina ba ne ba, Nigerian ne.
Ina ma kowa fata alheri, 'yan Nijar waɗanda a ƙasashen duniya, ko Amurka kake ko Faransa kake ko wace ƙasa kake ta duniya, da waɗanda a cikin Nijar, kowa ina mishi fata alheri. Na ji wani gidan rediyo na Deutsche Welle ko wace tambaɗa ce, akwai wani ana ce mai Gazali Abdou Tasawa Nyame. Wannan ya kamata a yi a ritin ne a tsaida shi. Don wannan ba mutum ne wanda ya kamata a bashi rahoto ba, saboda ya daɗe yana cin amanar Nijar.
Gaskiya.
Ya daɗe yana cin amanar Nijar. Kuma wannan laifi na gwamnatin mu na gwamnatin mu mai albarka shi da laifi. Saboda ire-iren waɗanga barteyi matsinanna waɗanda ba su san ciwon kanunsu ba, wallahi ba a barin suna aikin jarida saboda maciya amana ne. Ni na nan a Wagadugu, duka abin da ka faruwa a wannan Burkina ina gani, kuma tare da ni ake yi. Duk makaman da ake kawowa nan, mu da a cikin nan Burkina nan da kuɗin mu ake waɗannan abubuwa, kuma mu 'yan Nijar na.
To ku dai
Duk inda ka sa unité ko na dala 100 sai an cire maka dala 5.
A ƙasar Burkina.
Duk unitin da ka sa ga ini, in ka sa so 10 sai an cire maka dala 5 da gida 10, dala 50 in ka sa so 10. Amma ran mu bai ɓaci ba saboda muna jin daɗi.
Ya zamo cece ku ce.
Ka diba abin da Ibrahim Traore yake yi. Na ga wasu 'yan Nijar matsiyata waɗanda ba su san ciwon kansu ba, wasu na ta gwadi Ibrahim Traore yana aiki. Wallahi duk aikin da kun ga shi na yi, talakawa na gari ne.
Ku dai shi da kunnuwanku.
Talakawa ga wannan ƙoƙari. Akwai waɗanda ke sawa jika 10 duk wata, kowa ya sa jika 10 10. Akwai masu ɗan jika jika, akwai masu ɗari ɗari, amma ba wani ɗan Burkina wanda ya taɓa takowa da zo shi zo ci abin da muke yi. Babu shi. Akwai.
Waɗanda sun ka ɗauki kuɗi miliyoyi sun ka ba Ibrahim Traore ya ƙara a soyo makamai domin a tsare ƙasa. Saboda me kaji ake kira su, ake kira 'yan kishin ƙasa.
Kuna da
Ba mu ɗan Nijar ba da yake matsiyata cikin mu sun yawa. Yanzu gidan rediyon gashi na dubu ko mina na wace wanga ta sa wanga da gani dala 20 ne ba cani kuma bai ce a ba da ba. Ya ce in kowane ɗan Nijar zai ba da dala 20. Ga sunan sun tura sai su suna magana.
Haka ya faɗa. Sun canza maganar.
Dala 20 na fa an ka ce ga wata ka basuwa. Inda ma za a ce tilasta ma a ce ka basuwa. Haka ta kai magana wai ga petro nan, ga iraniyon nan, ga mina na ka ji wai matsiyaci ɗan Nijar, wai wanda ke son wai Nijar shi ji daɗi cikin Nijar.
Wallahi ba masoya Nijar bane masu faɗa.
Shi ke magana. Na rance hadda Allah, na rance hadda Allah da ya halicce mu, idan an ci duk wata mu zuba jika 5 domin a gyara mana Nijar, wallahi mu zuba, a shirye muke. Mene ne an kai dala 20? Yau Burkina ga wallahi irin ci gaban da ka samu akan haɗin kai, kuma waƙa haɗin kan nan har da shi gwamnati, saboda gwamnati bai sadakan matalakawa hanya su yi abin da sun gara ma ba, kamar yadda mu ɗan Nijar an ka saka muna hanya bartayi cikin mu sun ka samu dama wannan suna zagin gwamnati. Wai an mutum ya kafe hoton shugaban ƙasan mai albarka, wai shi zage shi, ko kuwa shi hoto da shi, shi haɗa hannu da shi.
To ku dai
Akwai wani yaro Kudivar, ku dibi yaron nan da kyau yadda yake cin mutuncin shugaban ƙasar mu, yake yana ɗauka fotuna ne yana gamawa da hannu ne shina yi. Wallahi jama'a musulmi, mu 'yan Nijar mu tashi mu tsaye mu yi magana, kuma gwamnati ya ɗauki mataki ya sa doka irin nan Burkina. Nan da muke Burkina ina da layi biyu, ina da Airtel, Orange, ina da Telmob. Babu wanda ban yi foton ko finkin carte d'identité kita ba ni basuwa. Yau in zan kira, in kira zan yi, an san kowa ne zai kira. Amma Nijar fa yau in ka shiga ya mai kai, wallahi na yi wata tafiya da Marabil an sai sami layi Marabil, cikin Marabil an sai sami layi mai sai so ya shigo cikin kar gashi yana yi, kuma wallahi bai yi. Jika yake sai da ya sai da shi, ya sai da min shi, wallahi nissa shi, wallahi réseau bai hayo ba. Sai ni zo cikin Yamai, ga ni ga Doso nan, wani ɗan kawai da mun ka tsaya nan na ni samu layi nissa.
To kashi wannan bawan Allah, kun ji da ya fara, ya fara ne bisa kan wani rahoto da ya shi bisa wata tasha ta Turai wadda ake cema Deutsche Welle. Ai kun santa ko DW. Kullu na yi magana ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, bisa kan 'yan uwanmu 'yan jarida waɗanda suke ma kafofin labarai na ƙasashen waje wakilci a ƙasarmu. Kullu sukan ɗauki rahoto mai gyara ma bature turawa ransu. Kun ji wannan bawan Allah Burkina yake, ya ce wai ya ji wani ɗan rahoto wanda ake ce ma Gazali Abdou Tasawa, ɗan uwana ne, ba na so ina takura ma 'yan uwana 'yan jaridu waɗanda suke wakilta jaridun ƙasashen waje a Niger, ba na so, ba na so. Amma a yau muna cikin tafiya wadda muke kira da harshen Turanci Refondation de la République du Niger. Ko kai wakili ne na ƙasar waje, kana wakilcin wata rediyo France 24, RFI ko Deutsche Welle a Niger, ka dinga tunawa da jamhuriyar Niger. Abinda wannan abokan nawa suke yi 'yan jaridu, wato shi ne horon ɗan jarida ya cancanta ya yi, ko ba gaskiya ba? To kaji, ka ɗauki ra'ayin wannan, ka ɗauki ra'ayin wannan. Amma Ibrahim Traore a kwanaki ya yi magana, ya ja hankalin dukkan 'yan jaridu na ƙasar Burkina Faso. Ya ce ka yi zaɓe, ko ka zaɓi ƙasarka ko ka zaɓi ƙasar da kake ma aiki. Ba ta yiwa ka zama ɗan jarida ka tashi kana ba da rahoto wanda zai faranta ma bature rai. Ya ce akwai zaɓe. A Burkina Faso ya ɗauki matakin haka, a Nijar ba mu ɗauki wannan matakin ba. Amma a yau duk abin da za mu yi, ni gudu mun sani idan muka aika rahoto a Deutsche Welle, muka ɗauko ra'ayin 'yan Nijar wanda suka ce a Cani muke so, Cani muke so, sai a ce mana a'a, ku ɗauko waɗancan wanda za su zagin Cani.
Haka ne al'amarin su. Idan ba haka ba, Gazali Abdu Tasawa da sauran 'yan uwana abokan aiki masu rahoto ba a biyan su. Dole ne sai sun je sun tuntubi sandika, sai sun je sun tuntubi 'yan adawa, 'yan siyasa, a zagi Cani, a zagi abin da wannan ake, a ce gashi ai yau kuɗi Nijar ana samun kuɗi, ina kuɗin man fetur, ina kuɗin uranium. Haka ne, dole ne. In ba su haka ba, ba za a biyan su ba. Idan kana ƙamnar ƙasarka, menene kafofin watsa labaran ƙasar waje za su baka? Ka tashi ka yi magana saboda ana sauraron ka. Ka yi magana da za ka jawo hankali, ka ceci ƙasarka, ka sa ƙasarka gaba. Magana gada nike, ina kira ne ga dukkan 'yan uwana wakilan kafofin watsa labarai da ƙasashen waje da ke Nijar. Idan Abdurrahman Tchiani bai huto bai ce a yau Nijar muna cikin revolution, ya cancanta ne ku ku gane cewar a yau ƙasar mu bai cancanta ba ku tashi don kuka yi rahoto a Yamai, a mun tafi mun tantabi sandika kaza, sandika kaza sun ce abin da gwamnati ya yi bai daidai ba ne, abin da Cani ya yi ba haka ba ne. Ya kamata ku tsai da wannan kafin shi Canin ya ɗauki mataki, saboda na yi kira ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, har yanzu ba ɗauki mataki ba. Bisa ku 'yan uwana, ba na so a tsaida muku aiki, saboda nan kuke samun abin masarufi, nan ne kuke samun abin da kuke samun masarufi. Amma kuna Nijar kuna aika rahotanni a kafofin labaran ƙasashen waje, wanda kullum mai idan kuka yi sai kun gutsuro kaɗan abin da zai shafa ma kashin kaji mulkinmu. Ayo muna cikin mulki wanda ya kamata a sha hankalin 'yan ƙasa, ba ma cikin mulkin siyasa. Inda mulkin siyasa ne muke ciki, wanda ake za a yi takara tsakanin jam'iyya kaza da jam'iyyar ƙasa, shine ya kamata ku yi wannan. Amma a yau duk abin da muke yi muna yin shi ne saboda wannan turawan da kuke ma aiki. Ku gafarce ni, na ɗauki dogon lokaci bisa kan mai da amsa ga wannan bawan Allah da ya magana, saboda abin da ya sa ya magana, ya ji wani rahoto ne ce daga Nijar Deutsche Welle ta yi. To kashi jama'a, kuna bisa kan filin to kashi. A yau da nike muku magana, kaf faɗin jamhuriyar Nijar, talibai 'yan makaranta ka kama daga primary, waton secondary zuwa university, duka 'yan jamhuriyar Nijar a yau an kama karatu a Nijar. Waton wannan mulkin da muke ciki na refondation ya ɗauki matakin da ya iya ɗauka duka. Abin da ya sa ba a shiga makaranta ba a farkon wannan wata na Oktoba ba wani abu ba ne illa saboda makarantun da ake za a komawa, saboda ana amfani da su damana da ta kawo gyara, saboda shi aka tura har aka kai ranar 15 a yau. A wannan lokaci da nake muku magana, babu makaranta ɗaya a jamhuriyar Nijar, kaf Nijar, ƙasa mai faɗin kilomita miliyon 1 da 660 da wani abu. Kaf mulkin CNSP, mulkin refondation, an ɗauki matakai, an aika dukkan kayan aiki wanda ya kamata 'yan makaranta su fara karatu a daidai wannan lokaci da nake muku magana. Yanzu za ku saurara a yau a cikin rediyo, a cikin talabijin da kafofi daban-daban, za ku gani an aiko muku rahotanni a jamhuriyar Nijar an fara karatu. Alhamdulillahi, godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba wannan gwamnatin namu ƙarfin tafiyar da wannan a daidai lokacin da muke cikin takunkumin da ba a gaya muku. Har yanzu muna cikin takunkumi, muna cikinsa, ba a faɗi, saboda mu muna nan muna ɓaɓatu, muna nan muna magana, amma ba ku san abin da ake ciki ba. Wani lokacin sai ka shiga cikin sirrin wannan bayin Allah Za ka sani ina ake, ina muke. Na rantse da Allah, summa tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan uwana masu saurare na a cikin filin To Kaji wanda suke karkara, na rantse da Allah, wannan mulkin da kuke gani, wannan mulkin da kuke kamna, wannan mulkin da ke abin da kuke nan kuna kamna, har yanzu Turawa suna sa takunkumi. Ba ku san irin jan ƙoƙarin da ake ba a yau ma ɗiyanmu ma su koma karatu. Ba ku sani ba. Amma ba abin da za a yi sai abin da ya fito wurin Rabbani. Tunda kun dogara ga Allah, ku bayin Allah, kuma kuna ci gaba da roƙon Allah, Allah kama ma wannan mulki, ba za mu yi kunya ba. Bugu da ƙari, jama'a, kuna bisa kan filin To Kaji. Abdurrahman Tchiani bincikawa ya gani, lalle akwai makarantu firamare, sakandare da university da dama masu zaman kansu, wanda masu hannu da shuni, masu hali suke kai ɗiyansu su biya musu karatu. Tuntuni wannan gwamnati ya ɗauki alkawalin cewa an rage a cikin kashi 100, an rage kashi 20 kuɗin biyan karatun ɗanka idan ka kai shi. An ɗauki wannan matakin a bara. A bana da aka yi bincike, aka duba, aka gani, aka ce an samu wasu makarantu masu zaman kansu masu taurin kunne, wanda ba su ji ba su gani, suka taka dokar gwamnati. Ministan kasuwanci a kwanakin ne huto ya ɗauki, ya yi nazari, ya faɗi matuƙar yadda aka yi duk wanda ya taka dokar da gwamnati ta tsaida bisa kan rage kuɗin karatu kashi 20 a cikin 100, yawanci an rihe su, yawanci an musu kashedi. Minista ya faɗi, ba a wasa da iko, ba a wasa da iko. Duk wanda ya taka doka, in sha Allah zai gani, doka ba abin wasa ba ce. Ministan ya fito ya faɗi filla-filla irin amfani da aka samu a bisa kan wannan mataki da bawan Allah shugaban ƙasarmu ya yi tsinkaye ya duba. Jama'a, makaranta a yau mai zaman kanta tashin hankali ce a Niger. Amma Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗi. Masu ɗan halin ma ya rage musu, ya ce ku yi ƙoƙari ku kai, an rage. Mai taurin kunne shi zai gani. Minista ya fito ya ce akwai wasu har yanzu ba su gane ba, amma zuwa gaba za su gani. Akwai hukunci, wasu da dama ma an rihe. To kaji jama'a, muna cikin mulkin soji. Wannan shi ne nake so in sake tada ku da kwana. Ba ma cikin mulkin demokaradiyya, ba ma cikin mulkin da za a ce a ɗan siyasa ne, bari in je gidan alhaji wane, bari in je gidan député wane, conseiller wane ko wane. A'a, ba haka nan ba ne. Muna cikin mulkin refondation. Ni ina so ma in ce muna cikin mulki na révolution a jamhuriyar Niger, wanda a yau duk wanda ya abin da bai kai ya wuce gona da iri, wanda bai ji kiran da gwamnati ta yi ba, zai gani. To kashi jama'a, zan ɗan lumfasa second 15. Malam Kabiru, producer nawa a Kano, ka bani damar in lumfasa kafin in dawo a shafina na ƙarshe a wannan ranar.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce To Kaji, gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako.
Shukran. Idan kuna tune jama'a, A ranar Asibiti da ta wuce a cikin filin Mu Lura Mu Gane, da na sa muku sautin shugaban ƙasa mai daraja, Président de la République, le chef de l'État, chef suprême des armées, Général d'armée Abdourahamane Tchiani, bisa kan al'amarin rage kuɗin siminti wanda muka na yi muku magana ma har muka yi da shugaban ƙasar ma da kansa bai san ba ke akwai 32, akwai wani 42, akwai wani 52, akwai wani 60 ma siminti ba a sani ba. A jiya a gidan talabijin na saurari ministan kasuwanci na Jamhuriyar Nijar, inda ya zo ya ba da raskwana gani ina aka kwana bisa kan ƙudurin da shugaban ƙasa ya ɗauka na rage kuɗin siminti. Wannan simintin da aka rage kuɗinsa, ina aka kwana? An ci amfaninsa? Al'umma ta ci amfaninsa? Mi wani irin canji ne ya kawo a tsawon shekara ɗaya? To kaji. Ministan kasuwanci ya fito pripalo a bisa kan gidan talabijin a lokacin da take ba da labarunta na sashen Faransanci na ƙarfe 8 da minti 30 agogon Nijar, ina ji da agogon Najeriya, ban sani ba ko Ghana, ba na shiga wannan. Tambayar da ɗaya daga cikin ɗana masu aiki, ɗan jarida Abdulkarim Mamman Barmu yamma minista, ya ce ina aka kwana a yau bisa kan simintin da aka rage kuɗi? Wace irin raskwana ce mastala minister kake iya badawa? Filla-filla minista ya fito ya gaya ma ɗan jarida a bisa kan talabijin cewar kada a manta da makasudi da dalilin da ya sa shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙudurin rage kuɗin siminti. Minista ya faɗi wannan dalilin wanda na gaya muku a ranar Asibici da ta wuce a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A lokacin nan minista ya ce lalle a cikin bincike da ake da raskwana da aka yi a tsawon shekara ɗaya da ta wuce a lokacin da aka ɗauki wannan, an gane cewar yawancin 'yan Nijar da dama sun samu sun yi amfani da wannan rage kuɗin simintin, sun yi gini na siminti, kuma ɓannar da aka samu, gyaran da aka samu na ɗamana bana ya rage da na bara da aka yi ɓanna fiye da wannan. Ya ce abin ya kai inda al'umma ta gane kenan an ci amfani a yau. Ya ce yawancin 'yan Nijar da dama masu ƙaramin hali sun zo sun sayi siminti, sun yi ɗan gininsu. Sojoji, jami'an tsaro, kowa ya zo ya sayi siminti ya yi ɗan gini. Ya ce amma akwai amma idan aka ga wannan lokaci sai a yi bincike a gani masu sayan sun ji daɗi sun yi gini, to ina suke su bayin Allah waɗanda ake sayo siminti a wajensu? Daga nan ne minista ya koma baya ya ce daga wajen kamfanin da ake buga ake fiddo simintin a yau an samu ɗan gyara. Ina kuma waɗanda 'yan kasuwa waɗanda suke karɓar simintin su saida ma al'umma? Ina waɗanda suke zuwa a kasuwa su saye su saida bahu-bahu? Nan duka minista ya ce lalle nan ne adda kwai gyara. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokashi. Abdurrahman Tchiani bai takura ma kowa, billahi lazi la ilaha illa huwa. A cikin raskwanar da minista ya ba da a yau ya ce sun gane da cewa lalle al'umma ta ci amfani, babban kamfanin da ke fiddo siminti ya ci amfani, amma yanzu ga waɗanda suke ɗauko siminti a fannin transport akwai asara kaɗan da suka yi. A nan aka ce za a duba a gani daga sabon kuduri da za a ɗauka daga bakin yau ko gobe za a ƙara musu jika 2.
Bayan wannan, waɗanda ke zuwa su sayo daga wurin kamfani, manya-manyan 'yan kasuwa masu zuwa su kawo su saida, nan ma sun yi ɗan asara kaɗan. Nan ma gwamnati ta ce mun gane, mun gode da abin da kuka yi shekara ɗaya, za a ƙara muku jika 2. Haka abin da na gane. A ƙarshe, waɗanda ke zuwa su sayi wurin détaillant su kai, su ma suna sai da buhu ɗaya, biyu, uku, su ma a nan sun yi rishi, za a ƙara jika 1. Jama'a, ga abin da na gane. To kaji sabon kudirin da za a huddo a yau ko gobe ko jibi, siminti daga bakin jika 55 za a ƙara mashi watakila jika 60. Muhammad Ataka ke magana jama'a, ba na ƙarya, abin da minista ya faɗi ne jiya. Saboda ga abin da ya ce, daga jika 2, jika 2 sau biyu da jika 1, jika 5 ko? Idan ka aza jika 5 bisa jika 55, ya ba da jika 60. Ina jira in ji. Wannan ba wani abu bane illa saboda gwamnati ta gane a tsawon shekarar nan ɗaya bayin Allah 'yan kasuwa masu transport sun yi asara ta wajen jika 2. Gwamnati ta ce za a maida muku jika 2n nan, yanzu ku sa ku aza jika 2. Ita kanta kamfani mai bugawa asarar jika 2, ko aza jika 2. Bayin Allah wanda suke zuwa su saye, suna sai da buhu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 10, suna da asara, saboda in ka zo kasuwa ka saye, wanda zai ɗaukar maka buhu ya kai maka inda za ka saida, sai ka bashi wani abu ko? Nan ma gwamnati ta ce to ta ƙara jika, jika 5 ta zo. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Tokaji. Wannan abin duka ya nuna cewa gwamnatinmu duk abin da za ta yi ba za ta manta da 'yan kasuwa ba, ba za ta manta da waɗanda ke saye suna saidawa ba. Abin da muke bukata ɗaya ne, haɗin kai, a gama kai. Lokacin da gwamnati ta ɗauki wannan mataki, ba abin da ba a faɗi ba, an yi zage-zage, amma ku ba gwamnati damar shekara ɗaya, saboda gwamnati kowace shekara takan yi raskwana ta gani me ta samu, kai kuma bawan Allah me ka samu. Daga nan na zo ƙarshen shirin. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa a Kano, Najeriya, da kuma manajar Al'umma TV, Sahara FM, nake ce muku Allah sake sada mu jama'a a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wasalam.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa, dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da bukata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Ataka na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.